Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka waɗannan rahotannin domin ka saurara ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa, duk wanda yake bibiyar mu a wannan channel tamu mai albarka, kun san cewa muna kawo muku labarai waɗanda suka danganci ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma al'amuran da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda mutane suke ganin cewa ƙungiyar AES a halin yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai a yanzu haka ana samun tsaiko tsakanin ƙasashen, sakamakon yadda wasu ƙasashen a halin yanzu ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Haka zalika a halin yanzu wasu da yawa ma babban burinsu shi ne a sauke shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, a ɗora tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Amma a halin yanzu mutane da yawa ba su amince da wannan maganganun da suke ta yawo ba, sun fi son a bar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ci gaba da gudanar da mulkin nasa. A halin yanzu mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mulkin shugaban ƙasar Gini Bissau Umaro Sissoco Embalo ya kawo ƙarshe a hukumance, amma ya ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki. Yana son sake tsayawa takara a ƙarshen wannan shekara ta 2025 idan ya samu damar haka. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula na bayyana yunƙurin a matsayin juyin mulki mai gafaka. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga rahoton da ya haɗa mana.
A ranar 28 ga watan Fabrairun 2025 ne wa'adin mulkin shekaru 5 na Embalo ya kare a matsayin shugaban ƙasa. A bisa doka dai ya tashi daga zama shugaban Gini Bissau, amma ya ƙi sauka. Domingos Simões Pereira, shugaban jam'iyyar Afirka ta kwatar 'yancin Gini da Cape Verde PAIGC, ya dage cewa dole ne Embalo ya sauka nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Pereira na jagorantar haɗakar jam'iyyar da suka lashe zaɓen majalisar dokokin da aka yi a shekarar 2023 da gagarumin rinjaye. To amma tun daga wancan lokaci Embalo ya shiga kulle kuciya ya hana Pereira kafa gwamnati. Pereira ya kara da cewa wannan shine abin da kundin tsarin mulki ya tanada. Majalisar da shugaban ƙasar ya rusa ta 2023 dole a yi gaggawar dawo da ita. Nuno Nabiam, tsohon firaminista kuma shugaban jam'iyyar adawa ta biyu mafi girma a ƙasar API, ya shaida wa DW cewa zanga-zanga ba makawa har sai an dawo da tafarkin doka.
Sentimos, a população guineense percebe perfeitamente de que
Ya ce zanga-zanga kan ba makawa, dole ne al'amura su tsaya cik a ƙasar har sai an maido da tsarin doka. Dole ne a kare kundin tsarin mulki, na yi imani da haka.
Wasu 'yan Gini Bissau da ke ƙasashen waje sun gudanar da zanga-zanga inda suke kiran a martaba kundin tsarin mulki kuma Embalo ya sauka. Wannan wasu 'yan Gini Bissau ne da ke zaune a Lisbon, ƙasar Portugal, suke zanga-zanga tare da kiran abu doka a ƙasarsu. Suna cewa tun da wa'adin mulkin Sissoco Embalo ya cika, to ya kamata ya sauka cikin girma da arziki don ci gaban dimokuraɗiyya. Wakilin Domingos Simões Pereira na jam'iyyar PAIGC a nan Jamus, Pedro Jandim, ya yi tsokaci kan wannan dambarwa yana mai cewa.
Nós termos um presidente que nunca parou no país.
Ya ce muna da shugaban ƙasa ne wanda bai damu da matsalolin da jama'a suke ciki ba a gida. Yana harkokinsa kawai a waje. Makarantu da asibitoci ba sa aiki. Babu hanyoyi, komai baya aiki a Gini Bissau. A yanzu dai yadda lamura ke gudana, Embalo na so ya ci gaba da zama shugaban ƙasa har zuwa tsawon wani lokaci a nan gaba, da kuma na sauran jam'iyyu in banda tasa da kuma mutanen da ya zaɓa ya naɗa a gwamnati, babu mai iya samun ƙarfin ikon gudanar da komai. Embalo, wanda tsohon janar ne na soja, ya yi firaministan Gini Bissau tsakanin 2016 da 2018, kuma da ɗan jam'iyyar PAIGC ne kafin daga bisani ya shiga jam'iyyar Madem G15 wadda ta ɓalle. Sai dai kuma Umar Sissoco Embalo ya bayyana 'yan adawar a matsayin waɗanda ba su san komai ba, inda ya sa kafa ya ficewarsa ya tafi wajen Vladimir Putin a Moscow. Ministan cikin gida Botché Candé, ɗaya daga cikin na hannun daman Embalo, ya barazana cewa gwamnati ba za ta lamunci duk wata zanga-zanga ba, yana mai cewa jami'an tsaro za su murƙushe duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye a ƙasar. A halin da ake ciki dai yanzu a Gini Bissau ana zaman ɗarɗar, an baza sojoji a titina yayin da al'umma suke cikin fargabar abin da ka iya faruwa a nan gaba. Tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin jami'in diflomasiyyar Najeriya, Ambassador Bagudu Hirse, ta kai ziyara Bissau, sai dai tuni suka koma bayan da Embalo ya barazanar korarsu kafin ya tashi zuwa Rasha. A cewar Bubakar Ture, shugaban haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Gini Bissau, ya ce ba sa ganin ECOWAS za ta iya yin wani tasiri wajen magance rikicin.
CEDEAO não tem credibilidade, não consegue.
Ya ce ECOWAS ta rauni a yanzu, ba za ta iya tilasta aiwatar da dokokinta ba balle ta magance matsalar.
Rahoton da Abdullahi Tanko Bala ya shirya mana game da halin da ake ciki a ƙasar ta Gini Bissau da ke yankin yammacin Afirka kan shirya zaɓe bayan karewar wa'adin shugaba Umaru Sissoco Embalo. Na tuntuɓi Farfesa Seidik Abba, masanin harkokin siyasa na Jami'ar Abuja da ke Najeriya, musamman ganin ƙoƙarin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ke yi domin inganta tsarin demokaradiyya tsakanin ƙasashen.
Na farko dai shine a dole a jinjina wa ECOWAS don suna iya ƙoƙari su kawo ba kawai zaman lafiya ba har ma da zamantakewa tsakanin mutane a ƙasa ɗaya da kuma tsakanin ƙasashe a cikin nahiya wannan na West Africa. To dole a jinjina musu. Na biyu kuma dole ne wato a jinjina wa shugaban Gini Bissau ɗin, in amma ya la'akari lokacin da ya zo lokacin ƙasansa tana faman wargajewa, amma ya yi ƙoƙari ya ɗan wasu dabarunsa kuma ya kamar ma ya sakar da rai ya kawo ya haɗa kasan suka zama lafiya. Labarin da ake ciki shine ya kamata da ya shirya zaɓe, sai dai a tambaye, sai a yi bincike a sani. Me yasa bai shirya ba? Akwai wasu ababe a ƙasa ne da ya hana shi shiryawa.
Ganin cewa shi wannan shugaban ƙasa a zaɓen da ya kawo shi, kamar yadda ka nuna, lokacin akwai matsaloli da kuma yadda aka fuskanci cutar corona wadda ta zama annoba ga duniya da ya gurgunta tattalin arziki a tawo masu baiwa ƙasan tallafi. Yanzu ita ECOWAS me ya kamata ta yi domin ganin cewa wannan zaɓe na Gini Bissau, duk da yake an wuce wa'adi, ganin cewa lallai an yi shi?
To ECOWAS suna iya ƙoƙari, suna rawa mai kyau, amma suna da wato abu na cewa iyaka ko kuma
iyakan abin da za su iya yi.
Yawwa, don duk a cikin wato harkar ECOWAS akwai tsarin da aka ce ba su da hurumi su shiga a hakkin ƙasashe, wato kamar sovereignty na ƙasashe, shi yasa suke da wannan iyakan. Amma duk ƙoƙarin da ya kamata a yi don a kawo demokradiyya, a kawo wato mulkin wato na talakawa wanda suka zaɓa, suna yi. Amma sai shi yasa ce dole a tambaya bawan Allah nan, me yasa baka yi zaɓen nan ba? Akwai ababe a ƙasa ne?
Idan aka duba ganin cewa har yanzu wannan yanki na yammacin Afirka aka duba a duniya shine koma baya da samun mafi yawa za a ce ma na juye-juyen mulki. Ba ka ganin irin waɗannan in aka duba irin wannan matsaloli da halin da ake ciki a Gini Bisau shi yasa wasu suke cewa to ma soja ma su ɗauka mana, kuma abu ne da ake kauce masa domin ganin cewa ko da yaushe sojojin suka ɗauki mulki baya ake komawa, amma kuma rashin shirya zaɓen shi ma sai wasu su ga kamar juyin mulki ne a fakaice.
Eh, dama duk farin hulan da aka zaɓe shi ta hanyar wato ƙuri'a, kuma ga abun da tsarin mulkin ƙasa ya tanada, bayan shekaru 4 ko bayan shekaru 5 ko bayan shekaru kaza a sake zaɓe, ko a zaɓe ka ko a zaɓe wani, amma kage kai, to shi ma juyin mulki ne a demokradiyyance.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu akan al'amuran da yake faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, duba da irin yadda mutane da yawa suka fito suke tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamarin. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce a samu sauyi a tsakanin ƙasashen sakamakon yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu. Kuma duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali yana fitowa ya bayyana cewa wannan zamantakewar da take tsakanin ƙasar Nijar da waɗannan ƙasashen zamantakewa ce wacce za ta kawo ci gaba a ƙasashen. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Haka zalika wacce shawara za ka bayar akan wannan lamarin? Muna fatan Allah ya ci gaba da kare ƙasashenmu, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.